Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan tafiyar likitan ya shiga ya wanka yana jin wani nishaɗi na shigar shi yau. Yau ya zama cikakken namiji. Haka ya yi wanka ya fito yana shigowa ɗakin lokacin sahur na yi da ƙyar ya tashi Nur ya miƙa mata kwaf ɗin tea. Yana kallon yadda take yatsuna fuska ya haɗa mata da magani ta shanye tas. Da ke barcin bai sake ta ba haka ta kuma komawa barcinta tana jin ciwon jikinta sosai. Bata kuma farkawa ba sai ƙarfe 7 na safe. Cikin ciwon jiki da zazzaɓi mai zafi a hankali ta miƙe za ta zauna ta ji kamar jikinta ya ɗan kumbura. Cikin tashin hankali ta nufi banɗaki sai yanzu ta fahimci yadda jikinta ya lalace. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata tare da rawar jiki. Buɗe ƙofar banɗakin yayi yana tsaye ɗaure da tawul ya ganta ta banko banɗaki. Wani irin kuka take tana kallon shi ganin yadda fuskar shi babu alamar yi mata wani abu. Ya sa ta juyawa. Cikin ban tausayi sai da ta yi da na sani mara iyaka ko da ya fito waskewa ya yi abin sha ya gama shiryawa zai fita ya kalle ta. Waskewa ya yi abin shi ya gama shiryawa zai fita ya kalle ta. Yau babu sallah ne? Miƙewa ta yi a hankali tana tafiya ji ya kamar ya rungume ta amma ya yi fuska. Tana shiga banɗaki ya buga ƙofar. Jiya na ga kina mafarki kamar ana amfani da ke ko to ki wanka tunda hukuncin wanka ya hau kanki. Ya juya ya yi tafiyar shi. Shi bai yi hakan don ya tozarta ta ba, ya yi hakan ne domin ya ɗauke zargin shi a ranta. Haka ya yi tafiyar shi. Wanka dai sosai tana yi tana kuka zunzurutun ba ta da madafa. Tana gamawa ta fito ta yi sallah a nan ta kuma ɓingirewa sai barci. Haka ta wuni a kwance babu wani jin daɗi a tare da ita. Amma kuma tun da ya fita yake kiran wayar hotel ɗin tana barci ƙarshe sai da ya sa aka zo aka tabbata. Aka duba ta aka tabbatar mishi lafiyar ta ƙalau. Duk lokacin da ta tashi sai ta shiga ruwa ta yi wanka ko za ta ji daɗin jikinta. Kafin a sha ruwa jikinta ya ɗan dawo mata. Wani shagon 'yan Turkiyya ya je musu bayani aka haɗa mata wani farfesun kaza ya kawo mata. Ana shan ruwa ya bata ta sha da ƙyar bakinta babu daɗi, babu wani daɗi a bakinta. Haka suka yi buɗe baki babu daɗi bayan sallar tarawih ya zauna yana aiki ya ga yadda take ƙoƙarin miƙewa za ta koma ɗakinsu. Aisha Umar. A sanyaye ta juya tana kallon cikin rainin hankali ya ce mata ba ki da lafiya ne? Kukan da take dannewa ne ya ƙwace mata ta zauna ta yi kuka sosai. Sannan take gaya mishi abin da yake damunta. Ya tausaya mata amma sai ya gaya mata cewa mafarki ne kuma ki yi ta addu'a za ki daina. Gyaɗa kai ta sannan ta yi mishi sai da safe duk sai ya ji ta ba shi tausayi. Don haka ya ƙyale ta. Kwana 2 a tsakani ya ɗauke ta suka tafi Umara bayan ta tabbatar su Ummi sun koma gida. Nan ma ya ɗauke kanshi a kanta na tsawon sati zuwa kwana 10 sannan ya yi ƙoƙarin janta a jiki. Yadda har ta sake da shi suna hira. Su fita ibada tare, su ci abinci tare, komai tare. Wanka ma ta so noƙewa ya nuna mata haka yake son shirya rayuwar shi. Ko ta rabu da shi, ko ta rabu da shi ai dole za ta yi da mijinta na gaskiya tunda su aurensu fake marriage ne haka ta biye mishi amma tana kulawa don ba ta yarda ya taɓa wani gurin a jikinta. A hankali yake koya mata soyayyar shi gashi ya saya mata waya idan ba sa kusa ya yi ta kiranta kenan tana kiran shi. Saƙo kuwa kala-kala. Ana gobe sallah ne ya neme ta, fur ta ƙi ta ce ai babu wannan batun aurensu. Ya kuma yarda da hakan. Yana fita ya kawo mata kofi tana sha da ke an sha ruwa. Ai kuwa da ƙyar ta yi sallar magariba da isha'i bata ma san me ta ce ba. Tana sallama ta dungure a gurin. Yau kan mafarkin ya kuma dawo mata don Mahir bai mata ta wasa ba sosai ya fanshe kwanakin shi da bai yi ba. Duk sai da ya sauke mata. Washe gari da ta farka da asuba ta yi wanka da na tsarki sannan ta fito ta same shi ya shirya cikin farar jallabiya. Ya yi mugun kyau a gurguje ta shirya ita ma cikin black gown ita ma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta cika sosai. Dama tana da ƙiba sai gashi ta kuma cika ta yi dam da ita. Asalin amarci ya amshe ta. Ita kanta jinta take yi kamar tana samun sauyi a rayuwarta. Da suka tafi Idi suka dawo nan ya ɗauke ta suka tafi har Riyadh a nan suka kwana. Washe gari suka dawo Makka suka tattara kayansu. Mahir ya kwashi 'yar mutane ya yi ta ɗaukar ta yana yawo da ita gashi ƙarfi da yaji ya saye zuciyarta amma zunzurutun taurin kai da kafiya ta ƙi ta nuna mishi tana son shi. Amma kullum bai hana ta ta yi mafarki tun tana jin tsoro da ciwon jiki har ta saba.
Lagos. Yau kwanan su Ummi biyu da dawowa suna kallon tafsir ɗin Malam Hamza bin Muhammad wanda ake haskawa a Sunna TV. Dukkaninsu hankalinsu ya raja'a a kan tambayar malam da aka yi a kan aure. Inda mai tambaya yake cewa malam shin da gaske ba a ɗauki aure da wasa ba? Mu ne da wata mai sayar da awara muke zuwa gurinta, a nan dai aka shiga wasa. Nan abokinmu ya ce yana son ta, ya shirya aurenta amma fir ta ƙi, ta ce mishi ai ita ba 'yar tsana ba ce. Da ke da wasa muke yi nan ya miƙa mata kuɗin aiken da baban shi ya mishi, take muka shiga kawo sigar aure. Har dai muka shafa fatiha, daga baya muka fashe da dariya. Bayan mun gama sai wani abokinmu yake cewa aure ya ɗauru fa. Wai da gaske haka ne? Shiru malam ya sannan ya gyara zama ya fara bayani akan aure da sigar shi tare da sharuɗan shi. A nan yake ba da labarin abin da ya faru shekaru 12. Sake bol ɗin hannunta ta yi sakamakon yadda ya yi bayanin, kuka ta fashe da shi ta ce, wallahi ban san haka ce za ta faru ba. Da wasa muka ɗaura auren, ashe mun aikata kuskure. Kallon ta Hajiya ta yi sannan ta ce ya kamata kan a nemo yarinyar tunda ya ce tabbas yarinyar tana raye. Zan so na ga wannan yarinyar matuƙar tana raye. Sannan malamin ya ci gaba da cewa lokacin da na so na yi musu magana mummunan hatsarin da ba zan manta da shi ba ya faru, amma tabbas iyayen yarinyar sun rasu, amma ita yarinyar ina da yaƙinin tana raye. Haka shi ma mijin wanda nake da yaƙinin sunan shi Mahir Hamud Bayalam. Don Allah idan suna sauraro su yi ƙoƙarin neman yarinyar domin kar a kuma aikata kuskure, domin an yi aure a rashin sani, kar a kuma aikata wani. Amma aure ya ɗauri shi, sannan shi al'amarin aure ba a wasa da shi domin al'amari ne na Ubangiji, ko ya aka yi yana sane da al'amarin. Ya nasiha a kan aure da mahimmancin shi. Bayan ya gama, afujajen Ummi ta kira Mahir ta ce maza ya dawo a satin nan. Bai san me ya faru ba amma ya shirya dawowa ɗin ko babu komai. Haka suka kuma shiryawa zuwa Gombe, aka tabbatar musu su dawo Bauchi. Ganin sun zo Bauchi aka sanya su dawowa Jos, dole suka dawo Lagos domin an kusan yin sallah, tafiyar zai fi kyau da Mahir ɗin. Lokacin da Baban Nazir ya ji labarin zuciyar shi ta yi zafi, don haka ya ce matuƙar aka samo Aisha sai ya kashe ta da hannun shi domin Zulfa hauka ta fara ta biran ganin za ta rasa soulmate ɗinta. Haka ya ɗaga hankalin kowa har da Nazir. Duk inda ya san zai kai ta ta yi farin ciki ya kai ta, ya kuma nuna mata yadda yake son ta, amma no, ta ƙi ta nuna mishi tana son shi. Gashi ya jarabtu da ita don ko da kwana 3 tana period kamar zai yi hauka. Haka ya ta daurewa har ta gama. Yau yana lura da ita za ta fara sallah, don haka babu wani abu. Ya ɗauko maganin ya ɗora mata a cikin abin sha. Kamar ta sani ta ƙi sha har barci ya ɗauke ta. Ya zata magani ne kawai mutumin ya zo ya fara aikin. Ya fara aikin lada ta buɗe idanunta. Ai kuwa ta ce bata san zance ba. Ai kuwa ya saka ƙarfi ya yi abin da zai yi. Da ke ran shi ya ɓaci musamman da take gaya mishi magana marasa kyau da daɗi. Ai dama na zargi hakan a raina. Ashe abin da kake min kenan mugu, sai ka kashe ni. Tunda ka samu abin da ya rage ka, sai kawai ka kashe ni ka huta, azzalumin mutum wanda bai san ƙarfin amana ba. Magana marasa daɗi haka ta gaya mishi, ko da ya sauka a kanta sai yake ganin kamar dan ta gaya mishi magana ya ƙyale ta. Nan zuciya ta ciyo shi ya koma. Sai da ya mata abin da baya tunanin zai iya, ko da zai yi wa macen layi balle ma ta auren shi. Kuma har ya gama bakinta bai mutu ba, don dole ya ƙyale ta. Bayan ya gama ya fara shirya musu dawowa gida. A nan ma bai ɗaga mata ba sai da ya kuma buƙatar shi sosai ya sako ta a gaba da fitina, ita ma bakinta ba ƙanin ƙafarta ba, ba ta haƙuri, haka yana yawan tunzura shi. Tun a can ya kira Wali ya ce masa ya zo Lagos. Waya ya fitar. Ya jima sosai yana magana ta waya sannan ya dawo ɗakin yana kallon lokacin da ta shiga banɗaki ta fito. Ta shirya cikin riga da skirt na English wear. Sai mayafin da ta naɗe kanta da shi, a hankali ta koma gefe tana wasa da wayar hannunta. Tana jin muryar shi yana waya da wani cikin faɗa-faɗa tare da ba da umarnin a yi duk abin da ya dace. Taɓe baki dai sannan a ranta tana cewa za ka san ka wulaƙanta ni don sai na rama, wallahi sai ka rabu da ni. Ta faɗa tare da ƙwafa tana jinjina ƙarfin rashin mutuncin da ya mata. Har yanzu kamar an watsa mata barkono take ji. Tsaki ta tare da ɗauke kanta lokacin da ya shigo ɗakin yana kallon ta. Gani yadda take cika tana batsewa ya sa shi shi ma ɗauke kanshi. Ya ɗauki kayan da zai saka ya shiga shiryawa abin shi, yana gamawa ya ɗauki jakarsu bai mata magana ba.
Burinka ya cika, ai dole na zama shara mara amfani. Thank God da mutunci na aka same ni, da ba haka ba. A fusace ya juya yana ƙanƙance idanun shi, siririn tsaki ta ja. Ran shi ya ɓaci sosai, bai ce mata komai ba ya wuce. Haka dai za a wuce gaba zugudun zugudun. Mutum mara tsoron Allah. Ƙyale ta yi sannan ya tafiya shi tana ci gaba da gaya mishi magana. Murmushin mugunta ya sannan ya juya yana kallon ta ya ce mata, "Wane budurcin da na samu fanko ne? Ko baki ba wa maza ba da za ki kama min ihu kamar na samu abu a jikin 'yar shekara 15. To listen to me, yarinyar da zan aura 'yar shekara 19 ce. Kin san me? Cikakkiyar budurwa ce." Ƙura mishi ido ta yawa yana zuba daga idanunta, wani irin rawa jikinta yake. Shi kanshi ya faɗa hakan ne don ta ƙyale shi. Bai taɓa sanin cewa hakan zai iya sanadin birkicewar lafiyarta ba, domin wani kuka ta saka mai haɗe da dariya tana kallon shi hawaye yana zuba, can kuma ta kama dariya sosai. Har suka bar garin Bulgaria dariya take. Kasa haƙuri ya suna isa Dubai ya kai ta aka fara duba lafiyarta. Da turjiya da komi aka kai ta ofishin likitan. Lokacin da likitan suka rufa a kanta, nan suka gano damuwa ce ta yi mata yawa har take yawan taɓa gurin aikin da aka mata. Dole suka mata allurai da ƙarin ruwa sannan suka ce mishi ya bar ta za ta huta na tsawon awa. Za ta huta na tsawon awa. Lafiyar ƙwaƙwalwarta ya dawo. Ba haka ya so ba amma babu yadda ya iya, dole ya zauna ko don lafiyar matar shi tunda shi ya fara. Kuma ya ga illar furici tun da gashi daga ramakon gayya gashi nan ya jangwalo damuwa da bakin shi. Haka suka share kwanaki ƙalilan ana jinya da sannan ta samu sauƙi suka fara zaga manyan mall. Ba ta mishi magana don wani irin fushi take da shi. A masauƙinsu ma lallaɓa ta yake, don haka bai takura mata ba. Don ya lura yadda take saurin tunzura, don hakan ya ƙyale ta tare da rarrashinta. Abinci ne kawai ba ta wasa da shi amma duk abin da zai bata to ko kallo bai ishe ta ba. Yau sati 3 da zuwa Dubai, don haka ya nema haƙƙin shi, ta yi tsalle ta dire tare da riƙe ƙugunta. Ka je gurin 'yar 19n ta baka ba dai ni ba. Nur, haƙƙina ne fa, ya faɗa mata a tausashe. Hmm, haƙƙi fa, ta faɗa tare da dafe ƙirjinta tana zare mishi idanu. I, haƙƙina ne domin ni dai da zuciya ɗaya na aure ki. Kuma matuƙar kika hana ni haƙƙina Allah zan yi amfani da ƙarfina na amsa. Ai ka saba ka bugar da ni balle ƙarfinka, don haka go ahead. Ran shi ya ɓata ainun sai ya ƙyale ta wuce banɗaki ya bar ta tana ta masifa da ƙananun magana. Fitowa ya yi tare da wurgi da tawul ɗin shi ya riƙo ta. Iya gurzarta sai da ya yi bakinta da baya mutuwa kuwa. Bai ƙyale ta ba sai da ya ga tana kuka wiwi sannan ya sake ta. Cikin wahala ta ce mishi, ya Mahir, ciki na zuwa marata kamar abu zai zubo, don Allah ka bar ni haka. Ba tare da ya ji kukan da take masa ba ya mata wanka sosai sannan ya fito da ita ya kwantar da ita, shi ma ya je ya nashi ya fito. Yana fitowa ya same ta kwance. Ya janyo duvet da ya lulluɓe kanta da shi yana jin ta tana sauke ajiyar zuciya sannan ya juya ya gama abin da zai yi ya shirya tare da komawa falo ya zauna suna waya da Ummi. Inda take tuhumar shi me yasa bai dawo ba, haƙuri ya bata ya gaya mata abubuwan da suka riƙe shi. Da ƙyar ya shawo kanta. A can kuwa Ummi baban Nazir ya sako ta a gaba da munafurci sosai tare da gaya mata Mahir yana tare da karuwa ce, bai fito ya gaya mata Nur ce ba. Amma duk wani abin da ya san zai dagula mata lissafi sai da ya gaya mata. Shi yasa ta ɗaga hankalinta ya dawo domin ba ta son zargi ya ɗarsu a ranta. Yin hakan tamkar ta ba wa yaron damar ya aikata laifi ne, don haka ta uzura mishi. Don haka ta uzura mishi lallai ya dawo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.